أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا سيدي ومولاي يا رسول الله، وعلى أهل بيتك المظلومين الأخيار. صلى الله عليك يا سيدي ومولاي يا أمير المؤمنين. صلى الله عليك يا سيدي ومولاي يا أبا عبد الله. صلى الله عليك يا سيدي ومولاي يا جعفر بن محمد الصادق. طبتم فذابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم يا سادتي وموالي فنفوز والله فوزا عظيما. لا تأمن الدهر إن الدهر ذو غير وذو لسانين في الدنيا ووجهين. أخنى على إترة الهادي فشتتهم، فما ترى جامعا منهم بشخصين. بعض بطيبة مدفون وبعضهم بكربلاء وبعض بالغريين. وأرض طوس وسامراء وقد ضمنت بغداد بدرين حلا وسط قبرين. يا سادتي ألمن أنا عاسا ولمن أبكي بجفنين من عيني فريحين. أبكي على الحسن المسموم مضطهدا عم الحسين لقا بين الخميسين. أبكي عليه خضيب الشيب من دمه معفر الخد مجزوز الوريدين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna ƙara taya ɗaukacin 'yan uwa muminai juyayi da kuma alhini na wannan munasaba ta shahada na ɗaya daga cikin jagororin shari'a, khalifofi na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da ya yi wasiya a bisu a bayansa, wanda shine imami na shida, wato al'imamu Ja'far as-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alaihi. Imam Ja'far ɗan Imam Muhammad Baqir, ɗan gidan Imam Ali Zainal Abidin, ɗan Imam Hussein Shahidu Karbala, ɗan Imam Ali, ɗan Sayyida Fadima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya shahada a irin wannan rana ta 25 ga wannan wata na Shawwal. A irin wannan rana ta 25 a al'imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi ya yi shahada A shekara ta 148 na daga hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi dai Imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi, kamar yadda muka faɗa, yana ɗaya daga cikin jagororin shari'a kuma jikan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, limami na shida daga cikin limaman shari'a wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mana wasiya da mu bi su a bayansa. Wanda an haifi Imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi a shekara ta 83 daga hijira, a wata na 17 ga watan Rabiul Awwal, wanda kuma kamar yadda muka faɗa ya yi wafati a irin wannan rana ta 25 ga watan Shawwal, shekara ta 148 na daga hijira, wanda kusan ya yi wafati yana da shekara 65 kenan. Sannan kuma tsawon imamancin al'imamu Ja'far Sadiq ya kasance shekara a ainihin 34, wanda a cikin a'imma alaihi salam babu wanda ya kai al'imamu Ja'far Sadiq tsawon shekarun imamanci, in banda mahaifi ɗansa al'imam Musa Kazim salawatullahi alaihi, shine wanda ya tsawon imamancinsa ya zama shekara 35. Shi kuma al'imam Ja'far Sadiq ya zamanto shekara 34 kenan, shekara ɗaya ne a tsakaninsu a shekaru na imamanci. Don haka al'imam Ja'far Sadiq ya yi wafati ko shahada, an shahadantar da shi a irin wannan rana ta 25 ga watan Shawwal kamar yadda muka faɗa. Kuma falaloli da girma da daraja na al'imam Sadiq salawatullahi alaihi ba za su faɗu ba, da girmansa da darajarsa da matsayinsa baki ba zai iya faɗar su ba, ba mu isa mu riski haƙiƙanin menene girmansu ba, domin su ne sirri na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, jikokinsa kuma ya ishe mu ishara, su ne wanda Alƙur'ani ya dinga yaba, ya yi umarni da asosu, kamar yadda ya zamanto lada na ainihin saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya isar mana cewa menene? Mu so waɗannan 'ya'yan na iyalan gidansa. Kamar yadda muka sani, annaba da yawa suna faɗa suna cewa suna neman ladansu a wajen Allah Maɗaukakin sarki, amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya gaya masa ya ce, kamar yadda yake faɗa a cikin Alƙur'ani, "Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba", cewa bana neman wani lada a wannan manzancin da na zo ne muku sai dai soyayya ta makusanta. Kuma su ne dai waɗannan wanda a cikin wata aya, ayatul tadhir, kama a cikin Suratul Ahzab, inda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa yake cewa, "Inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira." Su ne ɗin nan dai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya tafiyan musu dauɗa da ƙazanta da kuma dukkanin nau'i na wata tawaya ko sabo ko abin da ya kama da haka. To wannan kaɗai in aka dinga faɗo girmansa da darajarsa a cikin Alƙur'ani, haka abin da ya zo daga cikin ruwayoyi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba za mu iya faɗar su ba ko da lokacin zama ya tsawaita. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa kamar yadda ya zo a cikin wata ruwaya cewa yana cewa, "Idza wulida ibni Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib fasammuhu as-Sadiq." Manzo Allah yake cewa idan aka haifi, tun kafin a haife shi manzo Allah ya bishara da haihuwa, sai yake cewa idan aka haifi ɗana, manzo Allah ya kira al-Imam Sadiq ya ce ɗana, in aka haifi ɗana Ja'far ɗan Muhammad Bakir ɗan Imam Ali Zain al-Abidin ɗan Imam Hussein ɗan ƙanina Ali bin Abi Talib, manzo Allah yake cewa ku ambace shi da Sadiq, ma'ana mai gaskiya. Don haka wannan suna ko laƙabi na Imam Ja'far Sadiq, manzo Allah ya bishara da zuwansa, kuma manzo Allah ya yi umarni da ambace shi da al-Imam da Sadiq, mai yawan gaskiya. Hakanan mahaifinsa al-Imam Sadiq, wato imami na biyar, al-Imam Muhammad Baqir, yana faɗa a cikin haƙƙinsa yana cewa, "Hadha khairul bariya", wannan shine mafi alkhairin talikai. Wannan dan nawa al-Imam Ja'far Sadiq shine mafi alkhairin talikai, kamar yadda al-Imam Muhammad Baqir ya faɗa. Sannan kuma akwai magana ta ainihin Zaidu bin Ali da yake faɗa akan ɗan amminsa ko ɗan ɗan uwansa al-Imam Ja'far Sadiq. Zaid bin Ali shahararre ne daga cikin Banu Hashim. Shi ma akwai maganar da yake faɗa yake cewa, "Fi kulli zamanin rajulun minna ahlul bait yahtajju Allahu bihi ala khalqihi, wa hujjatu zamanina ibn akhi Ja'far, la yadhillu man tabi'ahu wa la yahtadi Man khalafa. Zaidu bin Ali yake cewa a kowane zamani da kake gani a duniyan nan, to akwai wani hujja, wani mutum da zai zama hujja a cikin mu Ahlul Bait, inji Zaidu bin Ali. Yake cewa to a wannan zamanin kuwa, wannan hujjar da Allah yake kafa hujja da shi akan mutane a halittarsa, yake cewa a wannan zamanin dan dan uwana Ja'far bin Muhammad Sadiq, inji Zaid bin Ali, yake cewa shine hujja namu. Yake cewa duk wanda la yadhillu man tabi'a, duk wanda ya ba al-Imam Ja'far Sadiq ba zai bata ba, inji Zaid bin Ali. Yake cewa wala yahtadi man khalafa. Sannan yake cewa duk wanda kwaye ya ainihin saba wa Imam Ja'far Sadiq, inji Zaid bin Ali, yake cewa to shi ma ba zai shirya ba. Ma'ana duk wanda bai bi shi ba to ya bata, ya saba masa bai bi shi ba ya bata, ba zai shirye ba. Haka duk wanda ya riƙe shi ya bi shi al-Imam Ja'far Sadiq to ba zai bata ba, inji Zaid bin Ali rahmatullahi alaihi. Akwai ruwayoyi da yawa da suka zo suna bayanin falala da girma na al-Imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi. Kuma shi al-Imam Sadiq ya kasance kogi ne na ilimi, kowane irin ilimi ana maga, duk wani fannin ilimi wanda mutane suka sani da wanda ba sani ba, wanda suka bayyana wa mutane da wanda ba su bayyana wa mutane ba, to Imam Ja'far Sadiq ya kai ƙarshe, shine kogi na wannan ilimin. Kuma al-Imam Ja'far Sadiq ya kai makura wajen kyawun hali da kuma kyan halitta. Sannan kuma al-Imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi shine shugaban mutanen zamaninsa da bai da kwatankwaci, da shaidan maƙiyansa kafin masoyansa sun yi shaida da cewa babu kamar sa al-Imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi. Mutanen zamaninsa sun yi shaida da cewa babu tamkarsa a kowane fanni, a kyan hali ne, a ilimi ne, a sanin addini ne, a komai, tsoron Allah ne. Imam Ja'far Sadiq ya kai makura, babu tamkarsa. Mutanen zamaninsa sun yi shaida da wannan. Domin kuwa in muka kalli ahalin zamaninsa, za mu ga cewa akwai maganganu da yawa da suka yi akan al-Imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi, wanda manya-manyan malamai na mazhabobin ahlus sunna wal jama'a wanda suka saba wannan makaranta tamu ta Ahlul Bait alaihi salam sun yi maganganu akan matsayi da fifiko na al-Imam Ja'far Sadiq, tsoron Allahnsa. Suka faɗi maganganu akan cewa Imam Ja'far Sadiq ya fi su, babu tamkarsa a zamaninsu. Wanda da yawa daga cikin manya-manyan malamai na waɗannan mazhabobi na ahlus sunna wal jama'a sun yi karatu a wajen Imam Ja'far Sadiq, ɗalibansa ne, ko kuma ka samu sun yi karatu a wajen ɗaliban al-Imam Ja'far Sadiq. Duk dai falalar za ta koma ga al-Imam Ja'far Sadiq ne. In muka ɗauki kamar irin su Malik bin Anas Madugu, wanda na mazhabar Malikiya, za mu ga ɗalibi ne ya yi karatu a wajen Imam Ja'far Sadiq. Haka idan muka ɗauki ainihin Nu'man, wanda yake Abu Hanifa, wanda ake ce mai Abu Hanifa, madugun mazhabar Hanafiya ta ahlus sunna wal jama'a, za mu ga cewa shi ma ɗalibi ne na al-Imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi, da ma wasu da yawa daga ciki, wanda al-Imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi sun faɗi maganganu, sun yi yabo, sun faɗi manya-manyan maganganu da suke nuna Imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi babu tamkarsa. Wanda a nan ba laifi mu ba da misali na da ɗaya daga cikin maganganunsu ɗaya zuwa biyu, kamar shi Malik bin Anas mai mazabar Malikiya, abin da ya faɗa a kan Imam Ja'far Sadiq, kamar yadda Al-Asqalani ya nakalto a cikin Tahzibul Kamal, juz'i na 3, shafi na 88, inda yake cewa shi Malik bin Anas yake cewa: "Ikhtalaftu ila Ja'far ibn Muhammad zamanan." Yake cewa na bibi, na jajje wajen al-Imam Ja'far Sadiq, inji Malik bin Anas mai mazhaban Malikiya, yake cewa na jajje gurin ainihin al-Imam Ja'far Sadiq tsawon lokaci ina zuwa wajensa. Yake cewa: "Fama kuntu arahu illa ala ihda thalath khisal." Imam Malik yake cewa ban duk sanda na je gurinsa ba na ganinsa sai a ɗayan halaye guda uku nake ganin Imam Sadiq. Yake cewa: "Imma musalliyan wa imma sa'iman wa imma yaqra'u al-Qur'an." Yake cewa in naje sai dai in ga Ja'far Sadiq ko dai yana sallah, ko kuma in gan shi yana azumi, ko in same shi yana karanta Alqur'ani, in ji Malik bin Anas. Yake cewa: "Wa ma ra'aituhu yuhaddithu an rasulillahi illa ala dahara." Yake cewa kuma ban ga Imam Sadiq yana zantar da hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai yana hali na dahara, yana hali na tsarki, saboda girmama hadisan manzon Allah da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wala yatakallamu bima la ya'ni. Yake cewa kuma baya magana a kan abin da bai shafe shi ba. Wannan riko ne da sunna. Wa kana min al-ulama'i al-ubbadi waz-zuhad alladhina yakhshawna Allah.
Imam Malik yake cewa kuma Imam Ja'far Sadiq ya kasance daga cikin manya-manyan malamai masu yawan bauta Allah, masu yawan gudun duniya, in ji Maliku bin Anas, waɗanda suke tsoron Allah maɗaukakin sarki. Yake cewa wa ma ra'at aynun wala sami'at udhunun wala khatara ala qalbi basharin afdala min Ja'far bin Muhammad Sadiq ilman wa ibadatan wa wara'a. Imam Malik yake cewa wa ma ra'at ainin, idaniya bata taɓa ganin kamar Imam Ja'far Sadiq ba. Wala sami'at udhun, yake cewa wasu kunnuwa basu taɓa jin wani mutum kamar Imam Ja'far Sadiq ba. Yake cewa wala khatara ala qalbi basharin afdala min Ja'far bin Muhammad Sadiq alman wa ibadatan wa wara. Yake cewa haka nan bai taɓa ɗarsuwa a zuciyar wani mutum ba, wani mutum wanda ya zamanto ya fi Imam Ja'far Sadiq ilimi, ya fi shi ibada, ya fi shi kuma kamewa da kuma tsoron Allah. Wannan shaida ce ta madugu na mazhabar Malikiya, wato Maliku bin Anas, abin da yake faɗa a haƙƙin Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, cewa idaniya bata taɓa ganin wani mutum mai tsoron Allah da ilimi da bautar Allah kamar Imam Ja'far Sadiq alaihi salam. Hakanan akwai Abu Hanifa Annu'man, shi ma ya yi magana kan Imam Ja'far Sadiq, inda yake cewa kamar wata shahararriyar maganarsa da yake faɗa, yake cewa laula sanatani la halakan Nu'man. Yake cewa ba daban shekara 2 ba, in ji Abu Hanifa mai mazhabar Mali a Hanafiya, yake cewa ba daban shekara 2 ba, yake cewa wallahi da Abu Hanifa ya halaka ilimin da ya ba daban shekara 2 da ya zauna a gaban Imam Ja'far Sadiq ba, da ya halaka, in ji Abu Hanifa. Domin kuwa wannan yana nuna cewa mazhabarsa da ya kafa, ilimin da yake takama da shi, ko duk abin da yake takama da shi, yake cewa ma'ana ya samu albarkacin al'imam Ja'far Sadiq. Yake cewa kai, ba da ban shekara 2 da na zauna a gaban Imam Ja'far Sadiq ba da nai ba, da na halaka, in ji Abu Hanifa. Domin kuwa kamar yadda ainihin Mizzi ya a cikin Tahzibul Kamal, yake cewa daga Hassan bin Ziyad, yake cewa Hassan bin Ziyad yake cewa sami'tu Aba Hanifa, yake cewa na ji Abu Hanifa wasu ila man afqahu man ra'aita, faqala ma ra'aitu ahadan afqahu min Ja'far ibn Muhammad. Haka Abu Hanifa ya faɗa, yake cewa da aka tambaye shi waye duk mutanen da ya gani a malamai masana, yake aka tambaye shi a cikin waɗanda ka gani ɗinnan waye fi kowa sani, sai yake cewa wallahi bai ga wani wanda ya fi sanin ilimin fiƙihu, ya fi sanin ilimin fiƙihu irin Ja'far dan Muhammad al-Imam Sadiq salawatullahi alaihi. Ya faɗi wannan magana ne lokacin da ainihin Abu Ja'far al-Mansur la'anatullahi alaihi, wanda ya kashe al-Imam Sadiq, ya ringa matsawa, ya je ya turo Abu Hanifa ya ce ya shirya matsaloli ya je dan ya ƙure al-Imam Sadiq. Amma da ya shirya matsaloli guda 40 ya je dan ya ƙure Imam Sadiq, duk tambayar da ya je da Imam Sadiq sai da Imam Sadiq ya amsa ta, ya faifaye masa ita. Da ya ga haka shine ya faɗa yake cewa bai taɓa ganin wani afqahu wanda ya fi sanin fiƙihu irin Imam Ja'far Sadiq ba. Wannan ɗaya daga cikin ainihin abin da suka faɗa. Akwai kuma wata magana da shi ainihin Abu Hanifa yake cewa a ƙarshe bayan wannan ƙadiyar ta faru, ya ga ilimin Imam Ja'far Sadiq, ya ga duk tambayar da ya mai Imam Ja'far Sadiq yana amsawa, yake cewa alaysa qad rawaina annahu a'lam, yake cewa shin ba mun rawaito cewa ya fi kowa sani ba? Akwai maganganu na malaman Ahlus Sunna wal Jama'a da yawa da suka akan matsayi da martaba da ƙurewa a ilimi ta aliyan Imam Ja'far Sadiq, wanda ba wanda yake shakkar wani, shine mafificin ahalin zamaninsa, kuma jika ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta yi wani yake cewa to idan waɗannan mutane sun faɗa sun ce irin su Abu Hanifa, irin su Malik bin Anas da wasu sun faɗa sun ce sun yi itirafi, sun yarda cewa al-Imam Ja'far Sadiq ya fi su ilimi, ya fi su tsoron Allah, ya fi su matsayi, ya fi su daraja, idan ya zama haka ne, to me yasa ba su sallama masa sun bi shi ba? To kamar yadda kowa ya sani cewa bayan wannan ta tabbata, amsa a bayyana take cewa kowa ya san dan adam da san shugabanci da san zuciya da sanya zama wani, da abubuwan da suka faru a wannan zamani na lokacin da su kansu mazhabobin kirkiro su akai. To da haka Imam Ja'far Sadiq akwai maganganu da yawa na malamai a kansa, domin Imam Ja'far Sadiq akwai ainihin da suka yi akan magana a kansa, akwai malamai da yawa da suka fita a hannunsa a zamaninsa. Domin kamar yadda aka rawaito, lokacin da Imam Ja'far Sadiq ya zauna a Kufa ne, Sai da ta kai a cikin masallacin Kufa sai ka samu shaihi malamai waɗanda a zamanin zamu iya cewa kamar profeso, sai ka samu 900 a gaban Imam Ja'far Sadiq, ko sun yi karatu ne a gaban Imam Ja'far Sadiq. A wata ruwaya an ce sai ka samu sama da mutum 4,000, kowanne yana cewa haddathani Ja'far, haddathani Ja'far, Imam Ja'far Sadiq. Amma a ce profesa 4,000 ɗalibanka ne suna cewa kai kazantar da su hadisi, kai ka koya musu karatu, kai kai musu kaza. To wannan kwa ya kai matsayi, ya kai makura. Ya ishe mu ishara daga cikin matsayi da girma da daraja ta al-Imam Ja'far Sadiq cewa Jabir bin al-Hayyan a ɗalibin al-Imam Ja'far Sadiq ne, wannan sanannen malamin likitancin da kuma ainihin ilimi na kimiyya da kuma science, wanda shahararre ne a duniya wannan fanni, a duniya ma baki ɗaya, da jami'o'in duniya na ƙasashen duniya, ƙasashen Larabawa, ƙasashen Turawa, duk wani sashen duniya an san wane ne Jabir bin Hayyan, wanda shi ma ɗalibi ne na al'imamu Ja'far Sadiq, wanda duk risalolinsa da ya rubuta a wannan fannoni na ilimin likitanci da makamancin haka ya naƙalto ne daga al'imamu Ja'far Sadiq. Shi ya koya mai wannan ilimi na likitanci da kuma ilimi na science. To wannan Jabir ɗin almajiri ne na al'imamu Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi. Akwai risaloli da yawa da aka karɓo daga ainihin al'imamu Ja'far Sadiq, sama da risala 500 ta ɓangarori na ilimi. Don haka Imam Ja'far Sadiq in ta a ɓangaren ilimi ne, to ba a magana a ainihin Imam Ja'far Sadiq ya kai makura, ya kai ƙarshe. Baki ba zai iya faɗa iliminsa ba, ko matsayinsa, ko darajarsa. Kuma Imam Ja'far Sadiq, daga cikin abin da ya sa ruwa iliminsa ya shura a cikin Ahlul Bait alaihi salam, ya samu dama a farkon ainihin damar da ya samu a zamanin sa, wanda kusan a'imma ba kowa bane ya samu wannan dama a immatu Ahlul Baiti. Domin Imam Ja'far Sadiq a lokacin sa ya samu damar cewa ya riski dauloli guda biyu, ya riski daular Bani Umayya da kuma daular ta Bani Abbas, daula ta Bani Abbas. A ƙarshen daular Banu Abbas da kuma farkon daular Bani Abbas da kuma ƙarshen daular Banu Umayya. A wannan lokacin Imam Ja'far Sadiq ya samu dama ta yada ilimi na Ahlul Bait alaihi salam, wanda ba kakanninsa ko iyayensa da suka gabata ba samu wannan dama ba, ko wanda suka zo a bayansa. Domin lokacin daular Bani Abbas suna ta yaƙi a tsakaninsa da daular Bani Umayya. Daular Bani Umayya ta ƙare, ita kuma daular Bani Abbas tana tasowa, tana bibiyar ainihin daular Bani Umayya, tana yaƙar su waɗanda suka rage da abin da ya kama da haka. Sun shagaltu da yaƙi da rigima tsakaninsu. Imam Ja'far Sadiq shi kuma ya shagaltu da yaɗa ilimi da ulum na Ahlul Bait alaihi salam. Shi yasa ya kai wannan matsayi da ya zamanto har a zamanin sa mazabobi suka fito da abin da ya kama da wannan. Domin al-Imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi, shi sa wasu ma suke mana iskali, ko yan Shi'a, me yasa ruwayoyi mafi yawa daga Imam Ja'far Sadiq kuka rawaito su? Daga cikin dalilai akwai wannan dalilin. Imam Ja'far Sadiq yanayin da ya samu kansa yanayi ne wanda waninsa bai samu wannan dama ba a cikin ruwa mazabobi na Ahlul Bait, wanda zamu ga ce a a'immatu Ahlul Bait, wanda zamu ga wasu daga cikin a'imma kashe su aka yi, wasu duk da shi ma yayi shahada ne, amma wasu zamu ga an kashe su ne a cikin kurkuku, an ba su guba, wasu an daure su a kurkuku, wasu an musu ainihin daurin talala a cikin gidajensu, ba ma sa iya samun damar karantarwa. Amma shi al-Imam Ja'far Sadiq ya samu wannan dama ainihin ta yada ilman gidan kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa ya tara ɗalibai masu tarin yawa, duniya ta yi alfahari da shi, ta yi alfahari da su, kuma ta san su, saɓanin sauran. Duk da dai shi ma daga baya ya zamanto cewa a lokacin da khalifa na Abbasiya, wato Al-Mansur Dawaniqi, ya zo ya matsa Imam Ja'far Sadiq, wanda shine ya sila kashe shi a irin wannan rana ta 25 ga watan ainihin da ya shada irin wannan rana ta 25 ga watan Shawwal. Kamar yadda muka faɗa cewa wannan Mansur ad-Dawaniqi, Abu Ja'far al-Mansur ad-Dawaniqi, wanda shine ya kashe al-Imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi, ya sa aka bashi guba, a ainihin yayi sanadin shahadar al-Imam Ja'far Sadiq. Wanda wannan Abu Ja'far ya kasance azzalimi ne kuma mugu ne, kuma ya kasance marowaci ne. Daga cikin sifofin da ake nakalto, tarihi ya nakalto na rayuwarsa, marowaci ne shi Abu Ja'far al-Mansur ad-Dawaniqi. Shi yasa ma ake ce mai ad-Dawaniqi, saboda ruwarsa, marowaci ne. Ya kasance azzalimi ne wajen yana tsananta wajen zaluntan mutane, yana tsananta wajen zaluntan Banu Hashim, a Ahlul Bait alaihi salam. Duk da ya kasance shi ma Banu Hashim ne, Banu Abbas su ma Hashimawa ne, Amma kuma saboda mulki da san duniya zamanto suna zaluntar ainihin Ahlul Bait alaihi salam, musamman Alawiyawa, a jinin Imam Ali alaihi salam da kuma mabiyansu, ya zamanto yana cutar da su, yana zaluntar su. Ya kasance a zamaninsa da ya zo ya ringa cutar da al'imam Ja'far Sadiq, ya sha kiransa ya kai shi inda yake ya takura Imam Ja'far Sadiq. Akwai sanda ya yi ƙoƙarin, ya dinga ƙoƙari ya ƙure Imam Ja'far Sadiq, da ya ga shuhurar Imam Ja'far Sadiq a ɓangaren ilimi, ya tara malamai ko ya turo ya sa a ƙure al-Imam Ja'far Sadiq, kamar yadda muka faɗa a baya cewa ya turo Abu Hanifa dan ya ƙure al-Imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi, dan ya kunyata Imam Ja'far Sadiq. Sai ya zo ya ƙoƙarin ya sa a ƙure Imam Ja'far Sadiq, amma baya iyawa, domin ilimin Imam Ja'far Sadiq ilimi ne daga ladunni, ilimi ne na Allah subhanahu wata'ala, ba zai yi wa ƙure su ba, magada manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda daga cikin ƙoƙari da ya na cutar da al-Imam Ja'far Sadiq a lokacin sa, ya sa ta ƙarfin tsiya aka ƙirƙiri mazhabobi. Mazhabobi a lokacin ne suka fantsamu mazhabobi, duk dai dan a zamanto an ki mazhaba Imam Ja'far Sadiq, mazhaba gidan manzon Allah an mata kishiya, aka kirkiro a ainihin wannan mazhaba ɗin, mazhabobi aka sake su a wannan zamani din dan dai a kishiyanci al-Imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi. Kuma ya yi ta ƙoƙarin a wannan lokaci ya kashe al-Imam Ja'far Sadiq, ba wai so ɗaya ba, ba wai kisan da nasarar da ya samu a ƙarshe ya kashe al-Imam Ja'far Sadiq ba, a'a, tun kafin nan ma ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙari ya kashe al-Imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi. Ya yi ta yi wa Imam Ja'far Sadiq abubuwa marasa daɗi wanda baki ma ba zai iya faɗar su ba, na cutarwa, na zalunci. Akwai sanda ya ƙoƙarin lokacin da daular Banu al-Abbas kafin ta tana Hira nan tsakanin Najaf da Kufa, lokacin nan ne daular Banu al-Abbas kafin su gina Baghdad su koma can. Shi Abu Ja'far shine wanda ya asasa daular Banu al-Abbas a Baghdad. To kafin ya koma Baghdad ya yi ta ƙoƙarin ya kira Imam Ja'far, ya kawo Imam Ja'far Sadiq Kufa, ya ajiye shi zaman dole, ya kawo shi ta ƙarfi, ya kawo Imam Ja'far Sadiq a garin Kufa. A nan ya zauna tsawon shekara 2. Shine muka ce Imam Ja'far Sadiq ya shagaltu da ilmantar da mutane, wanda malamai suka dinga fita, manya-manyan shehunnai na hadisi da fiqh suka dinga fita a hannun al-Imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi. A wannan lokaci Imam Sadiq ya zamanto ya yi tirsasa shi ya zauna tsawon shekara 2. Dan haka ya zamanto ya yi ta cutar da al'imam Ja'far Sadiq, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, yana ta ƙoƙarin kashe shi da cutar da shi ko kunyata shi, amma Allah baya ba shi dama a wannan lokutan. Don akwai wata rana da shi ya taɓa zuwa Madina, Abu Ja'far al-Mansur ya zo garin Madina lokacin da tare da wazirinsa Ibn Rabi. A lokacin yake ga wazirinsa, a lokacin yake cewa da wazirin nan nashi Ibn Rabi, shi Abu Ja'far yake cewa wazirinsa, ka zo in mun je Madina ka tuna min da Ja'far ibn Muhammad, ma'ana Ja'far Sadiq alayhi salam. Wazirin nasa a lokacin bai tuna, ya ringa zai zance a zuciyarsa yana cewa kan tuna mai ainihin ya cutar da shi ko ya kashe shi ko ya mai wani abu, ko kuma ainihin in ban tuna mai ba shi ma matsala ne, zai iya min wani abu tunda azzalimi ne, ya san halinsa. Sai da suka je garin Madina, da kansa shi Abu Ja'far al-Mansur ɗin yake gaya masa, yake cewa wannan wazirin nasa, ka je, lokacin da suka je Madina yake cewa ka je ka zo min da Ja'far Sadiq a halinsa, ma'ana a yadda yake, duk halin da ka same shi ka zo min da al-Imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi. A lokacin ya tafi ya je samu Imam Ja'far Sadiq da daddare ne. Lokacin Imam Ja'far Sadiq salawatullahi ko rawani babu a tare da shi, ba bargo ko ba abin da suke lulluɓa da kuma yafi. Ya ce ka zo, khalifa yana kiransa khalifa kamar yadda su suke za'ami suke tunanin khalifa ne a wajensu. Imam Ja'far Sadiq yake cewa ba za ka banni yanzu in ainihin canza ba a halin da nake, in canza yanayi, in sa in yi shiri mu tafi? Yake cewa ai ya ce ka zo a yadda na same ka mutum tare. Haka ya ɗauki Imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi suka tafi a daren nan suka je. Kamar yanzu a ce a samu wani babban malami ko masani, a ce an same shi kawai yana zama, a ce za a fito da shi a wani hali da ba rawani bai haka suka ɗau Imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi suka tafi da shi. Da ya je kai shi wajen Abu Ja'far, Abu Ja'far suka gaisa da Imam Ja'far Sadiq, ya ce lafiya ka kira ni? Yake wai sai yake cewa Imam Ja'far Sadiq ai shi bai ma sa a kira shi ba, duk dai dan ya tozarta Imam Ja'far Sadiq ko ya ci mutuncinsa ko ya masa wani abu mara daɗi. Bayan shi ya tura wazirinsa ya kirawo shi, ya ta ƙoƙarin ihraji da takura Imam Ja'far Sadiq da cutar da shi a ainihin Duk dai Allah baya ba shi dama a waɗannan lokutan da yake ta ƙoƙarin ya ainihin cutar da Imam Ja'far Sadiq, wanda a ƙarshe yake rantsewa yake cewa qatalani Allahu illam aqtulu, yake cewa Allah ya kashe ni in dai ban kashe Ja'far Sadiq ba, saboda yanayin da ya gamanto cewa yana cewa Imam Ja'far Sadiq ya shige masa gaba. Shi dai gashi bai shiga sabgoginsa bai ko yana musu ainihin muhajama a halkan mulkin su, amma saboda shuhura da ainihin tumbatsa da Imam Ja'far Sadiq ya zamanto yayi a ɓangaren ilimi, a ainihin da yaɗa ilimi na gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da yake yadda mutane suke tururuwa a wajen Imam Ja'far Sadiq, ya ga cewa da hanyar da zai biya zamanto ya daƙile al-Imam Ja'far Sadiq. Allah dai yana ƙara fito da al'amari da haƙiƙanin al'amarin gidan annabta, yana ƙoƙarin takura wa mabiyan iyalan gidan manzo Allah, amma duk bai samu nasara ba. A ƙarshe shine yake faɗa yake cewa qatalani Allahu illam aqtulu, Allah ya kashe ni in dai ban kashe Ja'far Sadiq ba. Wanda a ƙarshe yayi nasarar yin haka ita inda ya yi umarni ga gwamnansa da yake garin Madina lokacin ya aka dasa masa, aka sa masa guba a cikin ainihin abu ya ci, wanda wannan guba guba ce mai kisa, subhanallah, ta zamanto ita ce sanadin shahada ta Al'imamu Ja'far Sadiq. Wannan guba ɗin ita ce ta zamanto ta dinga kakkasa 'ya'yan hanjin Imam Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi. Ya zamanto wannan guba ta yi katsa-katsa da 'ya'yan hanjin al'imamu Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi, wanda al'imamu Ja'far Sadiq salawatullahi alaihi yana faɗa, yana cewa, yana faɗa ga ɗansa Imam Ja'far Sadiq, yake cewa ya ɗana, ina ga Imam Ja'far, Imam Musa Kazim, yana cewa Imam Musa Kazim, ya ɗana, wannan guba ta yayyanka 'ya'yan hanjina, ta canza launinsa a lokacin Imam Ja'far Sadiq. Da ƙarshe ainihin yayi wasiya ga iyalan gidansa, sannan kuma ainihin ya bayan yayi wasici yayi bankwana da iyalan gidansa sakamakon wannan guba ɗin da ya sha, ya zamanto ita ce ta yi sanadin shahadarsa a wannan lokaci ɗin. Bayan Imam Ja'far Sadiq ya cika, ya zamanto al-Imam Ja'far, al-Imam Musa Kazim shine dama khalifa, shine wasiyi a bayansa, khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato imami na bakwai, shine wanda ya yi takaffuli, ya ɗauki nauyin yi masa wanka da yi masa sutura. Aka ɗauki al-Imam Ja'far Sadiq aka je aka binne shi a makabartar Baƙi da take garin Madina. Aka binne shi, wanda lokacin mutane sun cika a garin Madina, wurare an zo Madina ta cika taf. Aka yi jana'iza ta al-Imam Ja'far Sadiq, aka binne shi a kusa da mahaifinsa al-Imam Muhammad Baqir ɗan Imam Hussein ɗan Imam Ali Zainal Abidin ɗan Imam Hussein dan ainihin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, jikan dan Imam Ali dan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka binne shi a kusa da kakanninsa, mahaifinsa al-Imam Ja'far Sadiq. An binne shi a cikin makabartar Baƙi, wanda ya yi wafati da muka faɗa a shekara a irin wannan rana ta 25 ga watan Shawwal wa imama wa Ja'fara. Wanda wannan shine abin da ya faru ga ainihin al'imam Ja'far Sadiq, wanda ya sanadiyar kashe shi ya shahadantar da shi shine Abu Ja'far al-Mansur ad-Dawaniqi al-Abbasi la'anahullah. Allah Ubangiji ya jaddada tsinuwarsa da la'antarsa akan shi. Allah Ubangiji ya jaddada la'antarsa da tsinuwarsa akan waɗanda duk suka kashe iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka zalunce su, suka zamanto sila na raba su da wannan ainihin duniya cikin mummunan hali, cikin kisa da takobi ko kuma hali na ainihin sa musu guba, kamar yadda aka al-Imam Ja'far Sadiq da ɗansa al-Imam Musa Kazim, shi ma haka aka yi masa. Allah Ubangiji ya gaggauta ɗaukan mana fansa, ya ɗaukan musu fansa, ya saka mana da bayyanar ɗansu al-Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen wannan hali da muke ciki, ya gaggauta bayyana imamin wannan zamani al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da wannan addini nasa tare da mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yayi mana duk abin da yake damun mu da damuwa, albarkacin imamuna al-Imam Ja'far Sadiq salawatullahi wa salamuhu alaihi. Anan nake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu أي منقلب ينقلبون. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.